A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna miƙa dubun gaisuwa ga masoya mabiya wannan channel mai albarka da suke ta ƙoƙari dare da rana, safe da yamma, wajen masu danna alaman subscribing domin channel namu ta samu mabiya, masu danna liking domin 'yan uwa su gani su amfana, masu yin sharing ga group group na almajirai domin 'yan uwa su amfana. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, amin amin. Bayan haka, insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, ga mu ɗauke muku da tasarifi na kuɗi, wanda wannan tasarifi zai share ma 'yan uwa hawaye wa'inda Allah ya ba su daman yin wannan sirri kenan da izinin Allah. Wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne, ko yau ka yi shi, insha Allahu ta'ala sai ka samu biyan buƙata da izinin Allah. Lallai insha Allahu ta'ala. To amma dai kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna liking, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Kuma kowane lokaci da mun ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai ba tare da ka zo ka duba ba insha Allahu. Saboda haka 'yan uwa, insha Allahu ta'ala ga bayanin sirrin, amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri ya kamata mu ɗan faɗakarwa da gargaɗi a zuwa ga 'yan uwa ma'abuta tasarifi da izinin Allah. To ka sani ya kai ɗan uwa, kafin ka fara tasarifi akwai abubuwan da ya kamata ka sani wanda insha Allahu ta'ala in baka san su ba ya kamata ka san su. Da fari dai a tasarifi idan za ka yi shi, to ka yi sani cewa kafin sati ko kwana 3 ko kwana 4 da za ka fara wannan aiki, to ba za ka ci nama ko kifi ko ƙwai ba, ba za ka sa takalmin fata ba ko wani bel na fata. Don abin da yake mai rai ko ya fito daga jikin mai rai ba za ka yi amfani da shi ba. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan doka ne daga ire-iren wa'innan aiki da suka shafi aikin rauhani. Sannan kuma ɗakin da za ka yi aiki ya kasance ɗaki ne wanda ba kowa a ciki, sannan kuma ba komai a ciki, kuma ya kasance da tsafta da izinin Allah. Sannan kuma ya kai ɗan uwa da kake sha'awar yin tasarifi ko kake buƙata, ka yi sani cewa a batun ka ba wani kuɗi ya yi ma tasarifi bai taso ba, ba a yin haka nan. Kuma idan mutum ya jarraba ko ya gwada yin haka, to zai samu kanshi cikin matsala domin za a cuce shi ne ba kaɗan ba. Sannan kuma insha Allahu ta'ala wanda zai yi aikin wannan aiki, kafin ka ce za ka yi shi, ka tabbatar da kana da wa'innan kayan aiki kamar haka: a farar zaiba, wardi gunagus. Sannan ka tabbatar da masu kyau ne kuma kana da ƙarfin da za ka saye su, ba bashi ne za ka ciyo ba ka zo ka yi wannan aiki. To bayan haka yan uwa, ka yi sani cewa akwai rantsuwoyi da ake amfani da su, wanda bai sani bai sani, ba kawai da an ba da aiki ba ake farawa. Akwai rantsuwoyin da ake amfani da su kamar irin su salful amar, da rantsuwan da take ƙara ma aiki ƙarfi, da kuma rantsuwan da hadimai za su taimaka maka domin aikin ka ya tabbata ka samu nasara. Sannan kuma da rantsuwan da idan hadiman sun kawo maka kuɗi ga yadda za ka yi ka sallame su a su tafiyar su ba tare da wata matsala ba. To insha Allahu ta'ala yan uwa, idan ka cika wannan ƙa'idodi, to za ka iya yin wannan aiki cikin sauƙi da izinin Allah. To saboda haka ga bayanin wannan sirri kamar haka. Da fari za a samu yashin kogi mai kyau. Ɗakin da za ka yi aiki ya kasance ba wanda ke shiga ciki sai kai. Sannan kuma ya kasance tsarkakakke da kuma jikinka wanda za ka yi aikin. Bayan ka samu farar zaiba mai kyau, bayan ka samu turarenka na wardi gunagus mai kyau, insha Allahu ta'ala ka kammala kayan aikin da za a yi wannan aiki da izinin Allah. Eh, insha Allahu. To bayan ka kammala wannan, sai ka zo ka shiga wannan ɗakin da za ka yi aikin kenan. Sai ka zube shi wannan yashin kogi a ƙasan simintin. Idan ka zube shi sai ka baza shi, sai ka rubuta Allahu. Idan ka rubuta Allahu sai ka buɗe hakurin nan ya yi faɗi sosai. Idan ya yi faɗi sosai sai ka rubuta adadin abin da kake so a sauke ma na daga wannan kuɗin kenan. Sai ka ɗauko turarenka na wardi gunagus ka ɗiga a saman Hakurin kenan inda ka buɗa, sai ka ɗebo farar zaiba, sai ka zuba, sai ka samu farin ƙyalle, sai ka rufe. To idan ka rufe da farin ƙyallen, kai salful amma ka gabatar da duk abin da ake so a gabatar, sai ka fara wannan wuridi kamar haka. Shine ya Bakmadu 1111, sai ya Ahalalu 1111, sai ya Jainaju 1111, sai ya Wakilu 1111. To haka za ka yi wuridin kenan. Bayan ka kammala wannan, sai ka yi wuridin ya ƙanɗamusu, ya ƙanɗamusu, ya ƙaɗamusu, ya madamusu. Insha Allahu ta'ala. To wannan wuridin za ka karanta shi ƙafa uku. Ya ƙanɗamusu, ya ƙaɗamusu, ya ƙaɗamusu, ya maɗamusu. To haka za ka karanta ƙafa uku. To kana karanta wannan ƙafa ukun, za ka ji wa'innan kuɗi sun sauka, za ka ga alaman su ga sunan sun sauka. To kamar yadda aka sani ya ku 'yan uwa, idan ka fara aikin, to aikin rauhani na tasarifi, dole za ka duƙar da kanka ne a lokacin da kake wannan aikin kenan. Wasu kuma suna rufe ido ne lokacin da kake wannan aiki. To sirri guda da zan baku a wannan shine, wannan aiki idan ka fara yin shi, kada ka yi kokwanto ko wani waswasi a zuciyanka, domin idan ka yi wannan aikinka ya lalace, ka yi hasarar aikinka. Domin sau rauhanai da aljanu abin da suka yarda da shi, wanda ya yarda da zuciyarsa kuma ya yarda da yaƙini da abin da yake yi. Domin ko da ka so kana irin wannan aiki, baka yi yaƙini da cewa za ka samu nasara ba, ko baka yi yaƙini da abin da kake yi ba, to ba za ka samu nasara ba. Saboda haka 'yan uwa, za a sarrafa ruhi, ka sarrafa ruhinka sosai, ka mai da hankalinka wajen yin aikinka ba tare da matsala ba. Ka mai da hankalinka wajen aikinka, ka yi nazari sosai akan wannan aiki yayin da kake yin shi, ka mai da hankali akan buƙatanka. Lallai idan aka yi haka, to za a samu biyan buƙata, kuma buƙata za ta biya da izinin Allah kamar yadda aka yi bayani. Saboda haka 'yan uwa, wannan sirri sai a jarraba shi a gani, za a tabbatar da ingancinsa da izinin Allah. Saboda haka a nan za mu dakata. Nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Waɗanda ba su yi subscribe ba, to so su yi subscribe a wannan channel mai albarka. Masu neman ƙarin bayani suna iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan namba, insha Allahu, ko tambaya ko wani abin da ya shige musu duhu, insha Allahu za mu ba su ansa da izinin Allah. Saboda haka a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri mai albarka. Saboda haka insha Allahu 'yan uwa, sai kun ji mu ɗauke da wani sirri. Da haka muke cewa.